وتقوى وزهدا وآتلاء وحكمة وعافية بعد الإنابة للمولى. زد العلم فينا واكفنا الشر جملة وصلنا جميعا عن غروري وعن أهوى وتقوى وزهدا.
Saboda haka abin da zan gaya mana ko mutanen Kwartagwalle, haka ne?
Na kaza.
Allah ya ba mu dama mu zo mu gina muku makaranta. Ba ku ce amin ba. Idan kuna mana addu'a, in Allah ya yarda za mu zo, muna so mu gina da aljihunmu ko mu sa masoyanmu ko almajiranmu su zo su gina muku. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda na ga yanzu yawan ku ya kai kun haura 200 ko? Ko kun fi?
Mun fi 100.
An fi?
Amma ba sa zuwa makaranta.
To an ce ba kwa zuwa makaranta, ina ga ba za mu zo mu muku makarantar ba mu ba. To ku raka zuwa makaranta. In Allah ya yarda za mu zo mu muku gini a nan da izinin Allah. Insha Allah. To a daina fashi, sannan a riƙa jin abin da ake faɗa. Duk babba a garin nan, duk inda babba yake to ku girmama shi.
Na.
Ɗalibi ya nemi albarka. Kar ku yarda yanzu misali wani ne yanzu ya zo zai gaida ni sai ya haka yanzu nan na gani. Sai na tuna jiya na je wata zawiya a Kano. Wani babban malami. Na zo wajen babban malamin na zo. Sai aka kai ni waje wasu kujeru ne ga su nan. Aka ce in zauna. Sai na zauna kan kujerarsa. Babban malami shi ma a gidan, hadimi a gidan, sai ya tsaya daidai waje a haka. Bai shigo cikin kujerar ba. Da yake mun bayani sai na ce kai zo nan ka zauna kusa da ni. Sai ya ce bari in zo. Yana zaunawa ya ce wallahi shekara 17 da yin wannan kujerun ban taɓa zama ba sai yau. Saboda ka ce in zo ne in zauna, na zo na zauna. Kuma saboda na san muhimmancin ka a wajen shehi. Shi sa da kaban umarni na zo, amma yau shekara 10
bakwai.
In zauna nan ban taɓa ba saboda wajen zaman shehi na ne. Saboda neman albarka. Saboda haka amma ka duba wani kujerar malamin ma so yake tashi saboda ya gaji zama shi ya zauna.
Wani ma ya ɓalla ta suka yi wallahi.
Ba abin da za ka samu a albarka. Ba za ka ga komai ba. Ibn Taymiyyah ma ana gaya masa law ya'rifuna lakum fadlan la sayyaru lakum al ajfana awtanan.
Yawwa.
Suka ce masa da kun san hakikanin Ibn Taymiyyah da fatun kunnen ku kuka shimfiɗa yake takawa. Wajibi ne ku nemi ladabi. Kuskure ne babba ka ji kana da girman kai, waye kai, kai babu ne. Kar ka sake ka ji aini ne nafsun banza mai cice nafsu zuciya ta ɗebe ka, ka zama mai ladabi. Ku ɗalibai, duk wanda yake ji na zama mai ladabi. Kar ka ji kanka kai wani ne. Kai ba kowa ba ne ba sai Allah ya ɗaga ka. Wa tawadu lil ikhwani yarfa'uka Allahu azza wa jalla. Da kayi tawadu sai Allah ya ɗaga ka.
Zo ka yi nima in
Ina fata an fahimta.
Na.
Saboda haka wajibi dukkaninmu a koyi tarbiyya.
Yi nima in fito. Wallahi.
A koyi ne? A koyi tarbiyya. Lallai tarbiyyan nan ladabi, subhanallahi, wanda duk ya rasa ladabi ya rasa komai. Abin nan ya ban mamaki. Na kalle shi, a ban yi mamaki ba kuma saboda na san masu tarbiyya shekara 17 da yin kujeru kuma kusan kullum yana gidan, amma bai taɓa zama kansu ba.
Da sa hular da
Ni da na ce ya zauna sai da na ji kunya ni ma.
Ya sa hular.
Da ya ce bai taɓa zama ba sai na ji ban ji daɗi da na zaunar da shi a wajen ba. Saboda ya zauna ne a tsorace shi ma. A tsorace ya zauna, abin da bai taɓa yi ba ne na sa yi. To saboda haka wallahi mu kama ladabi. Mu girmama malamanmu, ku ɗalibai ku girmama malamanku. Ku girmama na gaba.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
وسن جميعا عن غروري وعن أهوى وتقوى وزهدا وآتلاء وحكمة وعافية بعد الإنابات للمولى. زد العلم فينا واكفنا الشر جملة وسن جميعا عن غروري وعن أهوى وتقوى وزهدا وآتلاء وحكمة وعافية بعد الإنابات للمولى. زد العلم فينا واكفنا الشر جملة وسن جميعا عن غروري وعن أهوى وتقوى وزهدا وآتلاء وحكمة وعافية بعد الإنابات للمولى. زد العلم فينا واكفنا الشر جملة وسن جميعا عن غروري وعن أهوى وتقوى وزهدا وآتلاء وحكمة وعافية بعد الإنابات للمولى. زد العلم فينا واكفنا الشر جملة وسن جميعا عن غروري وعن أهوى وتقوى وزهدا وآتلاء وحكمة وعافية بعد الإنابات للمولى. زد العلم فينا واكفنا الشر جملة وسن جميعا عن غروري.